الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 1 ga watan 5 kenan ko? Wato shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya sa Alƙur'ani ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. To, ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma na Ramadana, wato muna nan dai a cikin suratul, wace sura za mu tashi? Suratul A'ama, suratul Abasa za mu tashi. Aya ta nawa? Aya ta 17. Kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta, menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قتل الإنسان ما أكفره.
To, Allah subhanahu wa ta'ala ya jera duk dalilan da ya kamata mutum ya yi imani, wanda yake mai imani, ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da wannan littafi mai girma shine Alƙur'ani. To sai Allah ya ce, qutilal insanu, ay lu'inal insanu, ay hulikal insanu. An tsine wa mutum, an hallakar da mutum. Allah ya ce, ma akfarahu, mi ya kafurtar da shi? Wannan dalilan da aka bashi duk bai ishe shi ya yi imani da Alƙur'ani ba, ya zo ya kafurce da wannan littafi Alƙur'ani, zancen Allahnsa. Ma akfarahu, mi ya kafurtar da shi, mi ya kai shi ma kafirci? Babu. Ya ce,
من أي شيء خلقه.
Wani irin kafurci zai, bai sani ba ne Allah ke tambayansa. Min ayyi shay'in khalaqahu, da wani abu ne Allah ya halicce shi har ya samu ƙarfi ya fi zancen Allah? Ya ce,
من نطفة خلقه فقدره.
Allah ya ce in bai sani ba ya sani, min nutfatin, Allah ya halicce shi da digon maniyi ne, khalaqahu, Allah ya halicce shi, fa qaddarahu, ya kaddara masa irin rayuwarsa. Wata ran ya shiga hali, wata ran ya shiga wani hali. Allah dai ya kaddara duk abin da yake so ya zama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce,
ثم السبيل يسره.
Bayan Allah ya halicce shi da digon mani, summa sabila, sannan ta wannan hanyar da ya sananniyar hanya, Allah yassarahu, ya sauƙaƙa masa, uwarsa ta haife shi ta wannan hanya, ya fito ta wannan hanyar. Kowa ya san ta inda ake haihuwar mutum, dabba ne ko mutum ne, kowane irin abu an san ta inda ake haihuwansa, wata matsatsiyar hanya ce. To Allah ke cewa summa sabila, sannan ta wannan hanya dai da aka santa, yassarahu, Allah ya sauƙaƙa masa, ya samu fitowa ta wannan hanyar. Ya ce,
ثم أماته فأقبره.
Summa, sannan idan ya gama rayuwansa dai da haka in ya rayu, summa amatahu, sannan Allah ya kashe shi. Annabi Adam ya yi irin nasa rayuwa, Allah ya kashe shi. ‘Ya'yansa sun yi irin nasu rayuwa. Kai, kowane mutum dai, da mutanen kirkin da mutanen banzan, kowa haka zai rayu, kuma in ya kai ajalinsa Allah ya kashe shi. To shi wannan mutumin wanda ba na kirki ba, wanda ya kafirce wa saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce summa, sannan bayan ya gama abun da zai, amatahu, Allah ya kashe shi, fa aqbarahu, kuma ya masa kabari. Ba wai Allah shine zai je gunda ake binne mutane ya tona masa kabari ba, a'a, asalin kabarin da Allah ya masa shine wanda ya turo hankaka ta gwada yadda za a yi kabarin. Allah ne ya gwada yadda za a yi kabarin in mutum ya mutu a binne shi. Ya faru daga ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salam guda biyu, wato watlu alaihim naba abnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Annabi Muhammadu, ka karanta musu labarin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu da gaskiya, duk abin da ka ji a ciki haka aka yi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lokacin da qarraba qurbanan, suka kusanci Allah da wata ibada, bayan sun yi ibada suwa da ƙani ne, amma fatuqbila min ahadihima, Allah ya karɓi ibadan ɗayansu, walam yutaqabbal min al-akhar, Allah bai karɓi na ɗayan ba. Qala, sai ya ɗayan da ba a karɓi nasa ba ya ce la aqtulannaka, lalle tunda an karɓi naka ba karɓi nawa ba, ni kuma sai na kashe ka. In ji ɗayan da ba a karɓi nasa ba. Allah yake ba da wannan labarin wannan kissa. Ya ce ƙala la'aqatulannaka, ya ce ƙala, ya ce don me za ka kashe ni? Ai inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓan ibadan masu tsoron Allah ne, don haka ka ji tsoron Allah maimakon ka kashe ni. Haka.